بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 30 ga watan Safar, hijira 1447, 24 ga watan 8, 2025. Muna wannan masallaci na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a wannan birni na tarayya na Abuja, a wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Abinda za mu tattauna gare ku iyayenmu, ƙannenmu, yayyenmu, ‘ya'yanmu mata shine addu'a garkuwar musulmi. A ƙarshen wannan wato topic akwai tambayoyi guda 10 da zan yi muku kafin ba ku dama ku yi naku tambayoyin. Don haka ku yi ƙoƙari ku haddace abin da zan faɗa da ka, ko ku rubuta, ko kuma ku ɗauka da wayarku, ta yadda idan na zo yin tambayoyin nan, wacce ta san amsa kawai za ta ɗaga hannu sai ta ba da amsa. Kuma tambayoyin guda 10 zan yi su ne a cikin wannan laccar da na gabatar. Sannan kowace tambaya cikin tambayoyin nan guda 10 na tanada mata ladan goro na 10,000. Duk tambayar da kika bayar, kika ba da amsa daidai, to za a baki goro na dubu, za a baki 10,000 a matsayin goron amsa tambaya. Sannan shugabanni na su ƙungiyoyin mata wanda suke gaba-gaba su ne za su danga tace waɗanda suka fara ɗaga hannu, sai a miƙa musu wannan makirfon ɗin sai su bayar da amsa. Sannan kuma malaman nan da suke gefe su za su tabbatar da amsar ta yi daidai. Da haka su ne alƙalan tabbatar da ingancin tambaya. Kenan yanzu mun naɗa mutane guda biyu kenan ko? Na farko waɗanda za su nuna mana wace ce za ta amsa tambayar, sai a fitar da mutum uku ko huɗu daga cikinku, ku aiko mana da sunayensu nan. In an mun gama lacca, to waɗannan in an ɗaga hannu a nitse su za su ce waccan ita za ta fara ɗaga hannu, don haka ita ce za ta ba da amsa. Idan aka yi tambaya sai kika ba da rabin amsa, wata ta ba da rabi, to sai a raba muku 10,000 ko biyu. Ki samu 5,000, ki samu 5,000. Sannan idan wanda ya tashi yana ba da amsa, ba a son kowa ya taimaka masa. Kun shiru tsit sai inda ta tsaya. Kada wata muga tana wata raɗa, ce ne kaza. Saboda haka ka a taimaka mutum lokacin da yake ƙoƙarin ba da amsa, amma in ta tsaya cif ta ce iya abin da ta riƙe kenan, idan kin san ragowar sai ki tashi ki ƙarasa, to sai a raba muku ja'iza ɗin ko biyu. Muna fata za a tara hankali, za a nutsu.
Mun ɗauki wannan topic na addu'a garkuwar musulmi, kuma mun gina shi akan ayoyi guda uku da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ma guda uku. Da haka hujjojin da za mu kafa hujja da su a farko su ne ayoyin Alkur'ani guda uku da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ma guda uku. Aya ta farko shine a cikin Suratul Ghafir, aya ta 60, Allah ta'ala ce: wa qala rabbukum ud'uni, ala ramma, astajib lakum.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين
Innal ladzina yastakbiruna.
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Wannan aya Allah ya kwadaitar da musulmi duk abin da yake yi ya gaya wa Allah. Duk wata damuwar mu mu gaya wa Allah. Duk wani ɓacin ranmu mu gaya wa Allah. Duk wani baƙin ciki da muke ci mu gaya wa Allah. Duk wata buƙatar mu gaya wa Allah. Duk wani abin da ya dame ka, ka gaya wa Allah, don ba mai ƙarfi kamar Allah, ba mai iko kamar Allah, ba mai ilimi kamar Allah, ba mai kyauta kamar Allah, ba mai ji kamar Allah, ba mai gani kamar Allah, ba mai kyauta kamar Allah, ba mai kirki kamar Allah, ba mai gafara, mai jin kai, mai afuwa, mai rahama, mai tausayi, mai kyauta kamar Allah. Saboda haka damuwarka dukan ka kai wa Allah, to an gama warware ta. Shine Allah ta'ala ya gaya wa Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce wa qala rabbukum, Allah ta'ala mahalicinku ya ce, ud'uni, ku kira ni, ku roƙe ni, ku bauta mun, astajib lakum, ni kuma a shirye nake na amsa muku. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati, waɗanda suke girman kai gabarin bauta mun ko gabarin roƙona, sayadkhuluna jahannama dakhirina, za su shiga jahannama suna wulaƙantattu, kaskantattu. Sannan aya ta biyu cikin Suratul Baqara, aya ta 186, Allah ta'ala ya ce: wa iza sa'alaka ibadi anni.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allah ta'ala ya ce: wa iza sa'alaka ibadi, idan bayina suka tambaye ka, anni, game da ni, bayina suka tambaye ka ni. Kenan anan Allah ya nuna mana abubuwa guda huɗu. Na farko, mai tambaya. Na biyu, wanda ake tambaya. Na uku, wanda aka sa shi a tsakiya ya gaya ma mutane abin da suke so. Na huɗu kuma, abin da jama'a suke so din. Ma'ana Allah shi ake roƙo, masu roƙonsa bayinsa, mai isar da saƙon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma ga buƙatar nan a fili, shine na huɗu. To wai za su alaka ibadi anni fa inni qarib, idan bayina suka tambaye ka game da ni, to ina kusa, ina kusa. Ujibu da'awatar da'i iza da'ani, ina amsa kiran mai kira idan ya kira ni, ina amsa kiran mai roƙo idan ya roƙe ni, ina amsa kiran mai buƙata idan ya kawo buƙata gurina. Falyastajibu li, da haka su amsa mun, wal yu'minu bi, su imani da ni, la'allahum yarshuduna, don samu shari'a. Aya ta uku, Allah ya ce: amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakashifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkarun. Allah ta'ala ce wa yake amsawa mai tsananin buƙata idan ya kawo bukatarsa? Iza da'ahu. Amman yujibul mutarra iza da'ahu, ka ce mun wake amsawa mai tsananin buƙata idan ya roƙe shi? Wa yakashifu su'a, wa yake yaye bakin ciki da damuwa da bacin rai da mummunan abu? In ba Allah ba, babu ko? Allah ne kaɗai mai yin wannan. So waɗannan ayoyi guda uku sai muka biyar da su da hadisi da Annabi alaihi salatu wasallam ya ce addu'a huwal ibadatu. Ita addu'an nan da ake ɗagawa, to ita ce ibada. Domin du'a, addu'a kala biyu ce: akwai du'a'u mas'alatin, akwai du'a'u ijabatin. Du'a'u mas'alatin da du'a'u ibadatin. Du'a'u thana, du'a'ul ibada, du'a'u mas'alatin wa du'a'u ibadatin. Duk abin da za ka yi a duniya, ko ka gaya wa Allah buƙatar ka kai tsaye, shi ake kira du'a'u mas'ala.
Ya Allah, ya mai gafara, kai min gafara. Ya mai jin kai, ka ji kaina. Ya mai arziki, ka azurta ni. Ya mai bayarwa, ka bani. Ya mai rahama, kai min rahama. Ya mai kyauta, kai min kyauta. Wannan shi ake kira du'a'u mas'alatin, kana yi kana roƙo. Akwai du'a'u ibadatin, ka yabawa Allah, ka tashi kai abin da Allah yake so, imma da zuciyarka ko da bakinka ko da gabanka. Wannan shi ake kira du'a'u ibadatin. Addu'a da muke ita ma ashe addu'a ce. Wanda ya azumi ya yi addu'a, wanda ya sallah ya yi addu'a, wanda ya fidda zakka ya yi addu'a, wanda ya je haji ya yi addu'a, wanda ya bi iyayensa ya yi addu'a, wanda ya sada zumunta ya yi addu'a, wanda ya kyauta ya yi addu'a, wanda ya istighfari, ya salatin annabi, ya tasbihi, ya tahmidi, ya tahlili, ya kabbara, shi ma ya yi addu'a. Domin waɗannan ƙarshe dai abin da kake so, Allah iyaye maka damuwa kuma ya baka alheri. To ashe wannan addu'a ce, amma ba kai tsaye ba, baka ce a baka buƙata kaza ba, amma a ranka duk mai bautawa Allah so yake samu yarda Allah, so yake samu aljanna Allah, kuma so yake tsira daga azabar Allah. Ashe ko baka faɗa da baki ba, in ka tashi kana waɗannan ayyukan, to roƙon Allah kake yi. Wannan hadisi shine wanda Abu Dawud ya rawaito da Imam Tirmidhi da Ibn Majah, kuma yana nan a cikin Sahihul Jami'us Sagir da kuma Sahihu Ibn Majah. Hadisi na biyu shine wanda ya ce inna rabbakum ta'ala hayyun karimun. Allah ta'ala mahalicinku mai kunya ne kuma mai karamci ne. Yastahayi min abdihi, yana jin kunyar bawansa, iza rafa'a yadayhi ilaihi, idan ya daga hannunsa zuwa gare shi, an ya ruddahu masifran, ya dawo maka da hannunka ba tare da ya maka komai ba. Ba yadda za ka yi ka ɗaga hannu ka ce ya Allah, Allah bai ji ka ba, ko Allah bai ganka ba, ko Allah bai san ka ba, ko Allah bai saurare ka ba, ko Allah bai baka ba. So da haka wannan sa ran shine ya zo a wannan hadisi wanda Abu Dawud da Imam Tirmidhi da Ibn Majah suka rawaito. Ibn Hajar Asqalani ya ce isnadin sa yana da kyau, yana da cikin Sahihu Tirmidhi. Hadisi na uku ya ce ma min muslimin yad'u Allah, babu wani musulmi da zai ɗaga hannu ya gaya wa Allah damuwarsa, bi da'awatin laysa fiha ithmun wala qati'atu rahimin. Ka gaya wa Allah damuwarka, a ciki ba sabo kai ba, ba ca zaki Allah wance tana da kyau kamar da ita mummuna, Allah wance tana da tsawo kamar da ita gajeriya, ya Allah wance fara ce kamar da ita baka, ya Allah tana da farin jini ka sa mata bakin jini, ya Allah suna zaman lafiya da mijinta ka haɗa su rigima. To wannan mummunan addu'a ce, Allah ba zai karɓa ba, saboda ke muguwa ce kuma kin yi mummuna addu'a, to Allah ba zai saurare ki ba. Wala qati'ati rahimun, ko arka ce ya Allah ka ban kuɗi in ci mutuncin yan uwana, sun yi arziki sun ki taimaka min, Allah ka ban kuɗi ni ma in rama abin da suka yi min. To wannan mummuna addu'a ce, Allah ba zai karɓa ba, saboda akwai yanke zumunta a cikinta. Amma ka ce Allah duk wanda ya muna namun ni ka ban dama in kyautata masa, Allah wanda ya ƙi min zumunta ni ka bani dama ni in sa masa zumunta, ya Allah wanda ya hana mu ka ba mu mu bashi, ya Allah wanda ya ƙi zuwa ka sa mu mu je, ya Allah wanda ya cuce mu ka ba mu dama mu mu yafe masa, ya Allah kai wa ƴaƴana albarka, kai wa ƴaƴan kishiyata albarka, ya Allah yadda muke zaman lafiya da mijina ka sa kishiyata su zauna lafiya ita ma da mijinta, ya Allah yadda wato kowa yake da lafiya Allah ka sa ni ma in zama mai lafiya, ka sa kowa ma ya samu lafiya. To kina da kyakkyawan aniya kenan, sai Allah ya taimake ki. Amma ki ce Allah ni kadai da ƴaƴana da gidana, ni kadai zaka ba lafiya, ni kadai zaka ba kuɗi, ƴaƴana kadai zaka ba albarka, to muguwa ce ki. Kamata in kin tashi roƙon alheri ki ce kowa ma ya samu, to Allah sai ga zuciyarki mai faɗi ce, in Allah ya tashi baki sai ya baki da yawa, ya fi na kowa yawa, saboda ga ladan kin roƙa wa kanki, ga ladan kin roƙa wa musulmi. To sai ya ce illa atahu Allahu biha ihda thalasin, sai Allah ya bashi ɗayan abu uku. In dai ka roƙi Allah, Allah zai baka ɗayan abu uku. Imma an tu'ajjala lahu da'awatu, ko dai abin da ka roƙa ɗin nan yanzu yanzu ka gan shi, yanzu yanzu Allah ya baka abin, ko daidai da shi, ko sama da shi, ko ƙasa da shi. Wa imma an yaddakhila halahu fil akhirati, ko kuma Allah ya aje maka a lahira. Ta yi wa asusunka na lahira ba shi da yawa, to sai Allah ya kai ta yin addu'a baka ga ana amsawa ba, kai ta yin addu'a baka ta ganin ta ba, ashe Allah yana tara maka ita ne a lahira, yana aje maka ita ne a gabansa, domin ka zo ka tarar da gwaggwaban lada wanda baka zato baka tsammani. Wa ma an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha, ko kuma wata musifa ce ta tinkaro ka, ko ta tinkaro ƴaƴanka ko matanka ko zuriyarka ko gidanka, Saboda addu'an nan da kai, sai Allah ya tunkuɗe maka wancan bala'i. Tunda an ce shi bala'in da zai same ka, addu'a tana tare maka shi. Idan ƙarfin addu'ar ta fi ƙarfin bala'in, sai ta tunkuɗe shi. Idan ƙarfin bala'in ya fi ƙarfin addu'ar, sai ta rage masa ƙarfi. Idan ƙarfin bala'in da ƙarfin addu'a ya zo kai ɗaya, sai su ta kokawa, kai kuma kai ta harkokinka, bala'inka ya taho, addu'a ka ta tare shi. Shi yasa kake ce ni na yi roƙi Allah, na roƙi Allah, ni har yanzu ban ga komai ba. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati. In kun tashi gaya wa Allah bukatunku, ku gaya masa da sa ran zai baku. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati. Ku sani ba a karɓa addu'a daga zuciyar mai wasa, mai wargi. Mai ke cewa, wato abin da yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Ana amsa addu'an ɗayan ku mutuƙar bai yi gaggawa ba. To me gaggawan? Ya qulu qad da'autu, qad da'autu, qad da'autu, falam yustajab li. Ni na yi roƙon, na yi roƙon, na yi roƙon, har yanzu ni ban gani ba. Ai idan kama da ke gani addu'a ce, kunnanka da ke ji addu'a ce, ƙafarka da ke tafiya addu'a ce, muryarka da kake yi ake saurare addu'a ce. Ko dan wani bai da idan, wani bai da hannun, wani bai da ƙafar, wani bai da yatsu, wani bai da lafiya ko ba shi da kuɗin siyan magani. Na'am, wani ya mutu ba shi da rai, wani yana asibiti bai warke ba, wani yana gidan mahaukata ya haukaci, wani yana kurkuku a masa ɗaurin rai da rai, ko mace ko namiji. Kun ga ashe duk da baka cin wannan musifar, sai ka ce wa Allah ka gode. Saboda haka a wannan zai sa mutum ya ji addu'ar da yake yi ashe ba ta tafiya a banza. To saboda ƙarfin da addu'a take da shi, aka duba wasu abubuwa guda 24 waɗanda suke taimakawa in an samu koda ɗaya daga ciki ko biyu ko uku, ba sai sun haɗu dukan ba, Allah yana iya amsa addu'a ka sakamakon waɗannan abubuwan guda 24. Su ake kira asbabu al'ijaba, abin da ke jawo Allah ya amshi addu'a mutum. Na ɗaya, al-ikhlas lillah. Duk abin da zaka kai dan Allah, babu riya, babu neman suna, babu cin mutuncin wani, ba dan ka ɓata wani ba, ba dan ka munana wani ba, ba dan wani iyabe ka ba, kawai Allah kake kallo lokacin da kake addu'a. To wannan yana cin abin da ke sa amsa addu'a, ikhlasi. Yanzu matan nan da Annabi alaihi salatu wassalam ya ba mu labarinta, wacce ta fito daga Banu Isra'ila, kuma ba ta da wata sana'a sai baɗala, wato karuwanci take, amma kuma zuciyarta akwai tausayi. Ta tafi yawanta, sai kishirwa ya same ta a daji, ta rasa ruwa, sai ta hango rijiya amma babu guga. Sai ta je ta shiga rijiyar, ta ɗebo ruwa ta sha. Za ta tafi, sai ga kare ya zo bakin rijiyar yana leƙawa, shi ma yana jin kishirwa. Sai tausayin wannan karen ya kama wannan matar. Ta ce, "Kai, yadda na ji kishirwa har na shiga rijiya, shi ma karen nan da zai iya shiga, zai iya shiga ya ɗebo ya fito. Bari na koma in ɗebo masa shi ma." Ta koma cikin rijiya, ta ɗebo ma wannan karen ruwa, ta zo ta zuba masa ya sha. Fa shakarallahu laha fa gafara laha. Sai Allah ya ce mata, "Na gode, sannan na miki gafara, duk laifin nan da kika yi min na yafe miki." Saboda tausayin da Allah ya gani a cikin zuciyar wannan mata wacce ta shayar da kare. To ina ga wanda ya shayar da mutum? Sannan ana so in za ka yi addu'a an yabda bihamdillah, ka fara yabawa Allah. Ce alhamdulillah, ya gaffaru, ya rahimu, ka fawa Allah take. Sannan wa sana'a Allah, ka yabawa Allah. Summa bis salati ala nabi, sannan ka wa annabi salati. In kana son Allah ya amshi addu'a ka da gaggawa, to in ka tashi ka hada da yi wa annabi salati da yabo ga Allah. Sannan na uku, in za ka yi addu'a ka sakankance za a amsa maka. Kada ka ce, "To ni ban sani ba ko Allah zai amsa ko ba zai amsa ba, ni dai kawai dai zan yi ne." To wannan ba za a amsa ba. Ka yanke cewa za a amsa maka, domin wanda kake roko ya ganka, ya ji ka, ya san ka, yana da abin, bai da rowa, kaga ya ba wani kuma yana da kirki. To dan me ba za ka sa rai zai baka ba? Ai mutum yakan tashi ya tafi gidan wani in yana da buƙata, kuma yana sa ran in ya je mutumin ya bashi. Duk wanda kaga ya tafi gidan wani ya gaya masa buƙata, zato ya kyautata masa zai bashi. To balle kuma Allah ta'ala. Zaka ka samu yaƙini zai amsa maka. Sannan na huɗu, ana son kai naci, kai ta naci, ka maimaita so uku: ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allah, mun san kai abin nan da ma naka ne, in ka ba mu mun gode, in baka ba mu ba mun yi haƙuri. Allah kaza kaza, kai cewa Allah magiya. Wannan Allah yana son wannan, wato da kuma rashin gaggawa. Sannan na biyar, ka halarto da zuciyarka.
Za ka ga wani yana addu'a kuma ya riƙe waya yana kallon TikTok, yana to Allah biya mana buƙata ba ana to me ya haɗa ka kuma kana addu'a kuma kana wasa? Allah baya amsa addu'a mutumin da yake yana wasa. Sannan na shida, ka yi addu'a a kowane lokaci, ba sai lokacin da ka shiga kunci ba. Akwai waɗanda in ka gansu a masallaci gari ya yi zafi, amma idan gari ya sanyi sallan ma sai da kyar suke yi. In ka ganta ta sa gabanta gabas, to wani abu ne ya taso. Amma in ba wani abu ne ya taso ba, sai dai kaga ta sa gabanta gabas ko ta sa gabanta arewa ko kudu ko abin nan, tana kallon me, ko ta shiga kwana 90, ko ta tafi gidan Badamasi, ko ta shiga layin manyan mata, ko ta shiga na gari na kowa ko garin gwane ne daɗin kowa, ko ta tafi labari na, ko ta tafi Izzar So, ko ta tafi ina abin ne ya ƙure, nawan ya ƙure sai ina. Amma da kai ya zafi ya ce kashe talabijin ɗin nan, kashe, ɗauko min da duma ta, ba da alƙur'ani na, ina Hisnul Muslim ɗina, abu yayi zafi. Da Allah ya biya buƙata sai kuma a koma labari na. To kin ga so ake yi a lokacin da baka da buƙata abun ka fi addu'a sai ta taru. Ta'arraf ila Allah fi raha ya arifka fi shidda. Lokacin da kake da shi kakka manta da Allah, to da ka shiga bala'i ba kafin ka yi addu'a ma ya fidda kai. To sannan kakka roki kowa sai Allah. In dai addu'a ta ibada ce, kakka gaya wa kowa sai Allah. Sannan na takwas, kada ka wa ɗanka mummuna addu'a, kada ka wa dukiyarka mummunan addu'a, kakka wa kanka mummunan addu'a. Akwai wacce da ɗanta ya ɓata mata rai, shege ɗan banza. Ba a son wannan addu'ar saboda ke uwa ce. Yana kika ce ma ɗanki ɗan banza, to fa banzan zai bi, kuma ke ce banza tunda ɗanki ne. In kika ce masa ɗan iska, to ke ce iskar kenan. To kin ga kin lalata shi da mummunan baki. Idan ɗanki ya kyautata miki, ce Allah ya ma albarka. Idan ya muna miki, ce Allah ya shirye ka yaro na. Amma ku kiyaye zagi da la'ana da cewa yaro shege ko ɗan banza ko ɗan iska ko makamanta irin waɗannan. Ku kiyaye bakin ku, saboda bakin uwa yana da dafi. In ta sa albarka tana shiga, in ta yi tsinuwa ma tana shiga. Ai kun san kissar Juraiju ko? Yawwa, Juraiju sallah fa yake, babarsa ta kira shi bai amsa ba, ta yi masa mummuna addu'a sai da ya ci ɗan karen duka. Aka yi masa ƙage da kyar ya sha saboda bakin uwa. To in Juraiju mai ibada bakin uwa zai kama shi, ina ga wacce ma ba ibadar take ba. Kina can kina izzar so, baba ki ta kira ki biki amsa ba, to za ki ga izza kiyayya kuwa. Sannan na tara, in za ka yi addu'a ka yi ƙasa-ƙasa, musamman tsakar dare ake son ka tashi. Izina da rabbahu nida'an khafiya, ka kira Allah kai da shi ba tare da kowa ma ya sani ba. Sannan na goma, ana so in za ka yi addu'a ka nuna Allah kai ba kowa ba ne. Allah, na san na aikata laifi, na san na yi kuskure, Allah na san na yi abubuwa da yawa, na san ban cancanci a bani abin ba dai dan kai mai rahama ne shi yasa za ka bani. Allah na yafi, ina neman yafiyarka. To ka nuna Allah ya maka ni'ima ka gode, sannan kuma ka yi zunubi kana neman gafara. Wannan yakan sa in zuciyarka ta kare nan da nan sai Allah ya baka abin. Kun ga Annabi Adam da ya suka ci bishiya aljanna, mai suka ce? Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah, mun zalunci kanmu, mun yi abin da ka hana mu, in baka yafe mana ba mun kasance cikin tababbu. Allah ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatun wa fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Sannan na 11, ba a son ka dinga sa gwaninta wajen addu'a, sai ka sa wai harafin addu'a ya zama iri ɗaya a ƙarshe, ko kuma sai ka yi ta da wata siga ta burgewa. Addu'a ba burgewa ba ce, kai buƙata ne. Shi yasa da Annabi Ayyuba Allah ya jarabce sai ya ce anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Allah, ciwo ya same ni, na san kai mai jin kan masu jin kai ne. Allah ya ce fassa jabna lahu. Da kifi ya haɗe Annabi Yunus sai ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ya ce fassa jabna lahu. Da Zakariya ya rasa ɗa ya ce rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Allah ya ce fassa jabna lahu. Sai ga ɗan ya zo, wancan sai gashi kifin ya fito da shi, wancan sai gashi Allah ya yi masa. Shi sa da ka gaya wa Allah zai amsa maka.
Sannan ana son a halin addu'a ka zama na 12, ka kankan da kai, ka kwantar da kai, ka nuna kwaɗayi kuma ka nuna tsoro. Sannan na 13, ka mayar wa mutane haƙƙinsu. Idan wani yana bin ka haƙƙi, ka yi ƙoƙari ka bashi haƙƙinsa, domin ta yiwa can mai haƙƙin nan yana can, shi kuma ya ƙi yin bacci, yana Allah ka fitar min da haƙƙina, sai a ta zara addu'a taka. To da in ka san wani yana bin ka haƙƙi, ka je ka mayar masa da haƙƙinsa. Idan ka shiga haƙƙinsa, ka je ka nemi afuwarsa da yafiyarsa. Wannan yana sa addu'a ka ta amsu da wuri, saboda ba alhakin mutane da yawa a kanka. Sannan addu'a ana son ka maimaita ta sau uku. Duk sanda ka zauna addu'a, ka yi, ka kuma yi, ka kuma yi, ka dinga maimaitawa sau uku, shine na 14. Sannan a wasu lokutan ana son kana addu'a ka kalli gabas, saboda kallon gabas shi ma a lokacin addu'a yana nuna cewa ka sa wani ladabi da shi ma yana jawo dalilin da ake amsa addu'a. Sannan a wasu lokuta ana so ka ɗaga hannunka sama, ka kai haka da hannunka, ko kai haka, ko kai haka, ka ce Allah ya biya maka bukatarka. Wannan ɗaga hannun kamar zubo maka ake, kana tarewa kenan. Sannan wasu lokuta ana so ma za ka yi addu'a ɗin ka yi alwala, ka fara gabatar da sallah raka'a biyu. Sannan na 18, ba a son za ka yi addu'a ka dinga yin ta da ganganci. Kama ka ce abin da ka san ba a bayawa ka ce a ba, kamar ka ce Allah ka bar ni sai na shekara 1000 irin na Annabi Nuhu. To 100n ma an kai 100 yanzu ma ka gama yawo, balle 1000. To ba a son ka dinga roƙon abin da kai ma ka san amma an amsa maka wahala za ka sha. Ko ka ce ina roƙo Allah kan na mutu, kin ga ai ba a roƙon ba za a mutu ba ko? Sannan za ka wa wani addu'a ka fara wa kanka. Mafi yawan addu'o'in Alƙur'ani za ku ga in annaba za su yi addu'a sai sun fara yi wa kansu. Annabi Nuhu da zai addu'a me ya ce? Rabbi gifirli ko wal walidayya.
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات.
Kun ga sai ya ce rabbi gifirli, ni zaka fara wa gafara, wal walidayya kai wa iyayena, waliman dakhala baitiya mu'minan, da duk wanda ya shiga gidana da imani shi ma kai masa gafara, walil mu'minina wal mu'minati, sauran ma musulmi na duniya duka kai musu gafara. Haka Annabi Ibrahim ya ce rabbana ghafirli wal walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Ga ya ce Allah kai mun gafara ka wa iyayena da mu'minai a ranar tashi. Mu'minai ma suka ce rabbana ghafir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani. Allah kai mana gafara da waɗanda suka gabace mu da imani. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. To ana son in dai abin da zaka roka mutum kai ma baka da shi, kamar gafara ai kowa yana son ta. Amma idan ke ƴaƴanki da yawa sai wata ce da Allah ke min addu'a ne ma Allah ke bani ƙwaya ɗaya, to ba ki ce Allah fara bani ba, tunda ki ya baki da yawa, sai ki ce to Allah wance yadda ka bani ƴaƴa kai musu albarka, ita ma ka bata ƴaƴa ka sa musu albarka. To sannan na 20, ana son mutum zai addu'a ya fara kamun kafa, kamun kafa da sunayen Allah. Ka ce ya mai rahama, mai rahama sunan waye? Kai mun rahama. Ya mai kyauta, ya Wahabu, ya Gaffaru, ya Rahimu. Shi yasa wani mutum da ya zo ya ce Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa antal mannan ya badi'a samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ka kira Allah da sunan da yake amsawa, kuma ka kira Allah da sunan da yake biyan buƙata an kira shi. Saboda ya sa sunayen Allah wajen guda biyar ko shida a cikin addu'ar, yayi kamun kafa da su. Duk wanda ya ce rabbana, kun ga yayi tawassali. Duk wanda ya ce Allahumma, kun ga yayi tawassali. Duk wanda ya ce rabbi, rabbi gifirli, ai rabbu ɗin nan sunan Allah ne, kai kamun kafa kenan. Kuma da ya ku ga addu'a kawai ta zo babu Allahumma a farko, babu Allahumma ko rabbi ko rabbana ko rabbi gifirli, babu, dole sai ka ji tawassali a farkon addu'ar nan. Ko kuma ka ce ya Allah, saboda biyayyar da nake wa mahaifiyata ka sa ‘ya'yana ni ma su bi ni, inda ke mai biyayya ce. Ya Allah, yadda nake wa mijina biyayya ka sa na aurar da ‘ya'yana su ma su wa mazan su biyayya. Kai kuma ka ce ya Allah, yadda nake kyautatawa matata ‘yar wani, ka sa ni ma na aurar da ‘ya'yana su ma kyautata musu kamar haka. To ana son in kai abin kirki kai kamun kafa da shi. Ya Allah, yadda nake tashi da daddaren wa Annabi salati ɗaruruwa, to Allah ka sa wannan salatin ya zame mun hanyar da zaka samu farin ciki a duniya da lahira. Don ana son kai aiki kai kamun kafa da shi.
Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana. Allah, saboda imanin da muka yi, ka gafarta mana zunubanmu. Wannan ana son mutum ya tawassali da wannan. Ko kuma a wajen karatu ka ce da Allah in an tashi karatun nan ai min addu'a, ina da damuwa. Yanzu anan muka yi addu'an, ai ba dan mu bane, dan ku ne gaba ɗaya. Wani yana can baya, wata tana can baya, ashe waliyya Allah ce, kun ma hana ta gurin zama, kun tunkuɗe ta can baya saboda ba a santa ba. Sai ta ce amin. Ce Allah, wata tana da bukata, Allah ka biya mata, tana can gefe ta ce amin. To saboda amin ɗinta duk sai Allah ya amsa addu'a. Yasa in baka san mutum baka ga wulakanta shi, baka san waye, baka san daga ina yake, baka san matsayinsa a gurin Allah ba. To kun ga saboda wannan ake neman addu'a daga mutane. To sannan kuma ana so mutum ya dinga kula da abincin da yake ci, da ruwan da yake sha, da tufafin da yake sawa, ya dinga ƙoƙarin samo su daga halal, domin shi ma yana tasiri wajen amsa addu'a. Wanda ke cewa mat'amuhu haramun, mashrabuhu haramun, wa malbasuhu haramun, wa guziya bil haram, fa inna yustajabu la. Sannan mutum na 22, kakkai addu'a da yanke zumunta. Mun ce baya cikin abin da ake so ka ce Allah, yadda yan uwana suka yi min, Allah ka bani dama in rama. A'a, ka ban dama in yafe musu. Sun ki zuwa, ka bani dama in je. Sun cuce ni, ka ban dama in yafe musu. Sun samu sun hana ni, Allah ni ka bani in basu. Haka ake so kullum ka dinga cika zuciyarka da alheri. Sannan umarni da kyakkyawa da hani da mummuna yana cikin abin da yake sa Allah ya amsa addu'arka. Idan zaka ga ana abin kirki ka ƙarfafa gwiwa, kaga ana abin tsiya ka hana, to Allah sai ya amsa maka addu'a saboda ka ci gaba da aikin annabawa. Sannan kuma ana so mutum ya dinga nisantan sabo, yana kusa da da'a. Wannan su ne abubuwa guda 24 da suke jawo amsa addu'a, kowane ɗaya daga ciki, balle kuma ce duk ka haɗa su. Sannan akwai wasu gurare da wasu lokuta da wasu halaye kuma da Allah ya fi saurin amsa addu'a a cikinsu, su kuma guda 38. Wannan shine sirrin ma addu'a. Wanda ya fi ka sanin guri, ya fi ka sanin lokaci, ya fi ka sanin kala addu'a, ya fi ka sanin ladabin addu'a, sai kai shekara kana yi, in ya ƙwaya ɗaya sai tasa ta wuce taka. Shi yasa sanin lokuta da gurare da kalar addu'a da irin abin da ake roƙon Allah da asma'ul lahil husna da ismul lahil a'azam suna sa tasiri wajen karɓar addu'a. To na farko, lailatul qadari. An ce sahabbai fa tun daga yanzu suke fara shirin lailatul qadari, ba wai sai ana gobe lailatul qadari ba. Tun daga yanzu ya fara shirin da sadaka da kyauta da alheri, Allah ya sa ya dace da lailatul qadari, in yi addu'a Allah ya amsa. Wanda kana ta shiriri taka, kana ta shiriri taka, kawai ka ɗau dare ɗaya ka ce lailatul qadar, wa ma zai saurare ka? Ai lailatul qadar dare ne ƙwaya ɗaya ya fi wata 1000, ya fi wata 1000, wata 1000 shekara 80 fa kenan da huɗu. To Allah zai baka darajar da yake ba wanda ya shekara 84 a duniya kana shiririta. Tun yanzu ya kamata da sadaka da kyauta da alheri da ɗaukar nauyin maraya da taimaka marashi da ciyar da abinci da faɗan mu kyawawan kalmomi da yawan salati da istighfari. To ka shirya tun yanzu ka fara neman daren lailatul qadari. Na biyu, tsakiyar dare. Za ka ce ba faɗa da malam ba, tsakiyar dare ake tsoro. Ai aba kana da addu'o'i zaka je kotu. Ai sai dai mutum ya dinga jin bala'in wuta a cikinsa ya kama haƙƙinka a gida. Allah ko ta addu'a tana nan a cikin Hisnul Muslim. Idan mutum ya cinye maka kuɗi ko ya cuce ka ko ya zalunce ka, amma fa kai ba za ka yi ta dan ka zalunci wani ba, sai wanda ya zalunce ka kuma kai haƙƙin ka ya fito ya ki fitowa. To akwai wani guri da ake sa sunansa da na babansa. Don ka ɗauki wannan addu'a ka je kai shafi'i da wutiri, kai salati, kai istighfari, kai hailala, ka sa gaban ka gabas, ka fara kirgawa, kana kirgawa, kana kirgawa, ba za ka yi kwana 7 ba wallahi sai ya neme ka. Shi sa kana da wannan addu'ar ba za a ganka ka kai ka nemi ɗan sanda ko ka ɗauko lauya ko ka tafi kotu. An ka je nan ma haƙƙinka kake so a fito ma da shi, kuma a taɓa haɗa ma lokaci. Amma wannan kotun sama ka kai abin, ka ɗauke fayil ɗin daga ƙasa ka mai da shi sama. Allah, ga wani mai ƙarfi na san kafi ƙarfinsa, ga wani mai iko na san kafi shi iko, ga wani mai mulki na san kafi shi mulki, ga wani ya nuna min isa na san kafi shi isa, ga wani ya cinye min haƙƙina na san kai kaɗai ne zaka iya karɓo min haƙƙina. Allah ka takura shi, ka matsa shi, ka fito min da haƙƙina daga gurinsa, kuma sunansa wani ɗan wane. Duk da Allah ya san shi, ka sake gaya Allah sunansa.
Ba zan gaya muku inda addu'a take ba, amma tana da a cikin Hisnul Muslim. Wacce ta ganta a Hisnul Muslim, wacce bata ganta ba kuma ta biya ni, tunda wannan addu'a ita ta musamman ce. Eh. To sannan akwai bayan salloli biyar. Sallolin nan biyar da muke ai bayan su muna addu'a. Kana gama sallah me kake fara cewa? Astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalal wal ikram. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ai ta addu'o'i ga sunan sun kai kaloli da dama na bayan sallolin farilla. To shi ma na cin gurin da ake amsa addu'a. Akwai bainal azani wal iqama. Idan ladan ya kira sallah kafin a tayar da iqama, wannan tsakanin yana cin gurin da Allah yake amsar addu'a. So kan mutum ya sakaci, duk sanda ka ji an kira sallah, in kana da buƙata ka gaya wa Allah. Kenan kana da lokaci guda biyar kullum da kake da tabbas a wannan lokutan ana amsa addu'a. To sai a mai da hankali idan an ji an kira sallah a kafin a tada iqama, wannan tsakanin ka gaya wa Allah bukatanka. Akwai kuma cikin dare, inda aka ce rana ta faɗi har ta fito, to dare gaba ɗaya ana amsa addu'a, amma ƙarshen yafi. Akwai lokacin da ake tsakar kiran sallan ma yana cin amsa addu'a. Akwai lokacin saukar ruwan sama. Idan ana ruwan sama shi ma ka tsaya ka gaya wa Allah buƙatar ka, yana amsawa. Akwai lokacin da ake kuma sahu domin a kare addinin Allah, shi ma yana cin gurin da ake amsa addu'a. Akwai wani lokaci a ranar Juma'a, amma bayan sallar la'asar ne, shi ya fi rinjaye a cikin maganganun malamai, da lokacin da liman ya hau kan mumbari yana huɗuban nan, ya zo wajen addu'an nan, to kowa ya ce amin. Kuma ana son liman kai ya rowa, duk abin da ke damun ƙasa ko yake damun gari ko yake damun al'umma ya gaya wa Allah a lokacin. In kai sujjada yana cin guraren da ake amsa addu'a. Lokacin da ka kurɓi ruwan Zamzam, ni wannan ruwan Zamzam ɗin na ga abubuwan mamaki game da shi sosai. Idan kana shan ruwan Zamzam, ma'u Zamzam lima shuriba lahu. Akwai wani malami da na ji ya ce wata rana ya shiga Maka, sai ya samu larura ta rashin lafiya kuma ya rasa likita. Kawai sai ya je ya tare ya dinga shan ruwan Zamzam. Duk sanda zai sha sai ya karanta Fatiha kamar kafa bakwai a kai. Sai ce, ya Allah, abin da ke damuna ka yaye mun. Yace yadda ka san an zara allura, ya warke tas, saboda ya haɗa Fatiha maganar Allah da Zamzam ruwa mai albarka, kuma ya yi addu'a. So abu uku sun haɗu, ga addu'a, ga ruwan Zamzam, ga Fatiha, sai Allah ya amsa masa. To ke ma ki gwada ki gani, ko jifan ki aka yi, ko tsafi aka yi miki, ko baki aka yi miki, ko mayu suka kama ki, in kika riƙe wannan wallahi zaki ji kin fice fit kamar ma ba a yi miki ba. To haka nan mutum yana cikin sujjada, dama sujjada ya ce nan ne gurin amsa addu'a. Wata ce ta ce mun, malam, bakin ciki ya same ni, gani ina ta kuka. Nace, wa kike kukan? To ki wa Allah kukan, yi sujjada ki ta kukan. In kika yi sujjada kika yi ta kuka, Allah yana kaza. Amma kina mutane kuka, wa zai saurare ki? Kowa yana ta gabansa. Amma je kike alwala, ki faɗi ki sujjada ki ta kuka, ki gaya wa Allah, shi yana ganin kukan shi kike wa, ki ga abu mamaki. Amma kin zo sai bakin ciki ya kashe ki, ki samu hawan jini. Amma kina gaya wa Allah sai ki dinga jin nutsuwa kuma na zuwa miki. To haka nan idan mutum zai kwanta bacci, ana so ya kwanta da alwala. Wannan ko alwalar ta shafi koda kina da jinin al'ada kike yi ki alwalar, koda da janaba ai alwalar. Ita alwalar dama ba ta sallah bace, ta bacci sunanta. Da haka ita ba ta karewa, kuma janaba ba ta hana a yi ta, haila, nifasi duk ba su hana a yi ta, saboda ita kawai ta bacci ce, kamar bargo ne kika lulluɓa wa kanki. To wannan yana cikin in ka farka ka roƙi Allah, to Allah yana amsawa. To sannan kuma yawan faɗar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, musamman wasu malamai suna iyakance shi da kafa 40, kamar yadda na ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin fatawa ya faɗa. To in kai haka za ka yi kafa 40 ko sama da haka ko ƙasa da haka, ka gaya wa Allah buƙatar ka, bayan ka gama Allah zai saurare ka. Sannan akwai lokacin da mutane suka taru suna wa matacce addu'a. Shi yasa an sanarwa ne ya mutu ake son a yi masa addu'a, kuma a je a yi jana'iza. An ce idan mutum 100 suka tsaya akan gawan mutum suka ce rabbi Allahumma gafirhu warhamhu, mutum 100 su faɗa haka, Allah ba zai dawo da wannan ba.
To sannan bayan mutum ya yaba wa Allah, ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin tahiyar ƙarshe kafin kai sallama, to nan ma gurin amsa addu'a ne. Sannan akwai kuma tawassali da sunan Allah mafi girma, bismillahil azim. Idan mutum yana addu'a, kamar yadda na gaya muku a wancan hadisi na alam nas'aluka bi anna lakal hamda. Sai kuma yi wa wanda yake cikin damuwa addu'a, kai ka aje taka. Ku biyu ne Allah ya jarabce ku, sai kika daina wa kanki addu'a, kace Allah ka wa wance, wance tana cikin damuwa ka yaye mata, wance tana da buƙata ka bata, amma fa bata sani ba, ba wanda ya sani sai ke sai Allah. To mala'iku za su ce ke ma Allah ya baki irin abin da kika roƙa mata. Domin kuma yanzu addu'a ma ruwa ta miki. Wani gani take ta tashi ta yi wa ƴan uwarta addu'a ma gani take kamar ma bai kamata ba. Ko kun yi mata ma sai kin gaya mata kin mata gori. To ai da kika ga kin fita daga bala'in nan fa, ni fa na gaya Allah ya fidda ki. Dama kin gaya miki ne, amma ni na tashi ne ta miki addu'a. To kin ga kin bata addu'a take saboda kin mata gori. Shiru zaki kawai, ita tana ta takama ta samu, ashe bata san ke kika roƙa Allah ya bata ba. To sannan ranar Arfa, dama na ranar addu'a ce. Eh, wani ya ce min, malam, wai kamar me da me za a ga Allah? Na ce komai ma, in dai alheri, dukkan rubuta suka ga Allah. Yace shin ya tashi yi wa ƴaƴansa addu'a sai ya ga kamar cewa Allah yi wa ƴaƴana addu'a kamar shi bai gane sosai ba. Shi ya ce ya fi son ya gaya wa Allah sunan kowace da abin da take so. Da haka list yake yowa. Allah, ina da ƴa sunanta Maryam. Ita wannan Maryam din so take ta zama likita, so take ta haddace Qur'ani, so take ta samu miji na gari, so take ta yi albarka. Allah, to ka bata nata. Ina da ƴa sunanta Halima, ita kuma Allah kaza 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 take so, ita ma kai mata. Ina da jika sunanta kaza. Shi ya fi son waye wannan. Nace to ai ba komai, shi Allah duk da yaran da kai masa yana ji. Shi ya fi son ya tafsili, ya gaya wa kowa cikin ƴaƴansa abin da yake so Allah ya masa. Yace to wannan ma yayi kyau. Saboda haka wannan ranar Arfa rana ce ta addu'a, rana ce ta yaban Allah, rana ce kuma ta neman gafara da neman bukatu na duniya da na lahira. Abinda ba a so kawai ka je Maka kai umara kawai dan a baka duniya, ko ka je kai haji dan a baka duniya kacal. Fa minan nasi man yaqulu alaramma.
ومن الناس من فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
Fa fara da fa. A rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min
ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا
fid dunya hasanatan
في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا.
Wallahu sari'ul hisab.
والله سريع الحساب.
Addu'a da ake a watan Ramadana, lokacin sahur da lokacin buɗe baki da ana cikin azumi da tsakar dare. In Ramadana ya zo kina da gurin amsa addu'a guda 120. Duk kuma addu'a ki ba za a dawo da ita ba inda ta kirki ce. Sahur 30, buɗe baki 30, azumi 30, tsakar dare 30. Na'am? Kowanne kika ga Allah ba zai dawo miki da shi ba, da haka kina da lokacin amsa addu'a 120. Kin san ko ba za ki ga Allah damuwar ki sau 120 a ce ko ɗaya bata shiga ba. In dai kina kyautata Allah zato, kin san zai karɓa. To haka nan in musifa ta zo aka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Wannan lokacin da Ummu Salama mijinta Abu Salama ya rasu ta yi wannan addu'a, sai Allah ya musanya mata da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An amsa ko ba amsa ba? An amsa. Lokacin da ka ji zuciyarka ta maka daɗi, kana jin wani farin ciki, to ga Allah buƙata, kamar ƙofar sama ce ta buɗe kenan. To kuma addu'a wanda aka zalunta akan wanda ya zalunce shi, ka kiyaye ta. Wattaqi da'watal mazlum fa innahu laysa baina wa bainal lahi hijab. Sannan addu'a mahaifi ga ɗansa da kuma ta ɗa akan mahaifinsa duk ana amsa. So in za ka yi addu'a, ka yi wa ɗanka ta gari. In za ka yi addu'a, ka yi wa babanka addu'a ta gari. Ku yi wa ‘'ya'yanku addu'a na gari, ku yi wa mazanku addu'a na gari. Yanzu wata mata ta bugo min waya, akara makalla, mijina ne ya cuce ni, na masa Allah ya isa. Ce to ai ko ba za a yi girki ba. Wallahi kika mijinki Allah ya isa ya fita kasuwa ba zai ciniki ba. To kin ga kin jawo ke za ta dawo kanki. To da ka ba a wa miji Allah ya isa.
Ki ce Allah yadda ya mun ba daidai ba, Allah ka yafe masa, kuma ka sa ya samu mana kuɗin cefane, ya samu mana abin da za mu ci da ya mu biya kuɗin makaranta. Amma mijinki ya tafi kasuwa, kin bi shi da Allah ya isa, kuma ki ɗora tukunya ki ce kawo abinci, ina abinci yake? Kin masa Allah ya isa, kasuwa ta lalace. Dole ki tafi gidanku ki tarar babanki shi ma babarsa ta baba ki ta masa Allah ya isa. Sai kiga can gidan ya rikice, gidan uba ya rikice, gidan miji ya rikice. Uwa ki tawa babanki Allah ya isa, ya kin wa mijinki Allah ya isa. Can kuma yake ita ma tawa mijinta Allah ya isa, ya koro ta. In ga abu yayi mai kenan, ya caɓe. Saboda haka addu'a ake ta gari ga miji da 'ya'ya da uba da uwa. Addu'a matafiyi, shi sa mun zai zo tafiya sai a ce yi mana addu'a. Duk sanda kika yi baƙuwa, kafin ta fita ki ci ta yi mana addu'a mana, tunda ke matafiya ce. Sai addu'ar mai azumi lokacin buɗe baki, da lokacin addu'ar mai azumi lokacin sahur, da kuma addu'ar wanda ya shiga tsananin damuwa, da kuma addu'ar shugaba adali, da kuma addu'ar ɗa na gari ga iyayensa, da kuma addu'a bayan mutum ya gama alwala, da addu'a lokacin da mutum ya hau kan yake jifan shedan. Bayan ka gama jifan shedan ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ka jefa bakwai. Kafin a je na biyu ai ana tsaya addu'a. In an yi jifa na biyu, kafin a je na uku ana tsaya addu'a. In an yi na uku ko ba a tsayawa, sai a tafi. To wannan guraren guda biyu yana cin guraren da aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya addu'a. Sai addu'a a cikin Ka'aba. Yanzu ba a barin kowa ya shiga Ka'aba sai ya isa. To amma akwai dan wani guri nan da ake shiga ɗin nan, dan kewayayyen nan, nan ma wani shashin sa na Ka'aba ne. In ka shiga nan kai addu'a, shi ma ana sa ran Allah ya amsa maka. Addu'a kan dutsen Safa. In kana Safa da Marwa fa ba sauri kake dan ka gama ba. In ka hau dutsen nan ka dinga a gaya wa Allah buƙata, saboda kana da gurare guda bakwai. In ka hau Safa kai addu'a, ka tafi Marwa kai addu'a, ka dawo Safa kai addu'a, ka je Marwa kai addu'a, ka zo Safa kai addu'a, ka je Marwa kai addu'a, ka ƙare da Marwa, ka yi bakwai kenan. Wannan addu'o'in naka suna cin guraren da ake son amsa ma addu'a, domin tsakanin Safa da Marwa kuma ambaton Allah kake ta yi. Ka ambaci Allah, ka yi addu'a, ka ambaci Allah, ka yi addu'a. Wannan yana cin guraren da ake amsa addu'a shi ma akan Safa da Marwa. Sai indal mash'aril harami, idan an yi kwanan Muzdalifa mutane sauri suke su tafi jifa. To amma ana son mutum bayan ya kwana Muzdalifa ya tsaya ko minti 10 ne ya addu'a kafin ya wuce zuwa jifa. Shi ma yana cin guraren da ake amsa addu'a. Waɗannan su ne gurare guda nawa? Guda 26 waɗanda ake amsa addu'an mutane idan sun yi addu'a. Muna fata Allah ya amshi addu'o'inmu. To sannan daga cikin abubuwan da suke sa amshi addu'a ko wasu abubuwa guda biyar. Na farko shine al-ikhlas, ana so ka sa ikhlasi a ranka. Sannan al-mutaba'a, ana son ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Athiqa billahi ma al-yaqin, ka cakankance da Allah tare da zai amsa maka. Sannan hudurul qalbi, ka halatto da zuciyarka. Sannan kuma ka nuna khushu'i, sannan kuma ka dage sosai wajen yin addu'a din. Abubuwan kuma da yake sa ba za a amsa addu'a mutum ba shi kuma ya kai guda shida, waɗanda su ma mun yi bayanin sa a ciki ko mun faɗi ladubban addu'a din. To sai kuma me ake so mutum zai yi addu'a ya fi mai da hankali a kai? Abin da ake so za ka yi addu'a ka mai da hankali, ka mai da hankali, ka dage, ka dage, su ne wato ka gaya wa Allah, ko kuma manyan abun da ake so mutum ya mai da hankali a addu'a su ne abubuwa guda tara. Na farko, ka roƙi Allah shirya. Ba addu'a da tafi girma irin ka ce ihdinas siratal mustaqim. Domin da abin da ka samu in baka kan tafarki madaidaici aikin banza ne. Da haka abu taran nan ka riƙe su da kyau. Na farko, ka gaya wa Allah ya shiryar da kai. Na biyu, ka roƙi Allah ya maka gafara. Domin duk abin da ya baka a duniya idan ba gafara a ciki akwai matsala. Sannan na uku, ka roƙi Allah ya shigar da kai aljanna ya tsare ka wuta. Domin duk daɗin da zaka ji a duniya in dai ƙarshe ba aljanna zaka shiga ba akwai matsala. Duk daɗin da zaka ji in ƙarshe wuta zaka akwai matsala. Da haka addu'a ta uku, mutum ya roƙi Allah ya sa shi aljanna ya tsare shi wuta. Abu na huɗu da ake son ka mai da hankali wajen roƙon Allah shine ya maka afuwa ya baka lafiya. Idan Allah ya maka afuwa to ba za a saurari abubuwan da kai na kuskure ba, duk yafe su za a yi. In ya baka lafiya ko ba za ka tara kuɗi asibiti ya cinye ba. Yanzu akwai wanda zaka ji za ka kai shi asibiti a ce ana buƙatar miliyan 30. Sai fa an sai da gida, an sai da gona, an bi yan uwa da dangi sun har hada, kuma abin da ake so kawai ya dawo da lafiya an cinye miliyan 30 din. To kun ga musifa da za ta ci miliyan 30 ko miliyan 100 ko miliyan 120, ai ba ƙaramin musifa ba ce. To kun ga sai ka ce Allah alawun as'aluka al'afwa wal afiyata fi me Fid dunya wal akhirah. Wannan addu'a tana da muhimmanci. Sannan na huɗu, na biyar, su'alu thabati ala dini. Ka dinga roƙon Allah ya tabbatar da kai akan addinin sa, kaka karkace. Shine Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Ka yawaita wannan addu'a. Sannan na shida, ka roƙi Allah ya baka ƙarshe mai kyau, ya baka ƙarshe mai kyau. Wannan addu'a nake ce Allah sa mu yi ƙarshe mai kyau. Allahumma asin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirati. Wannan addu'a tana da muhimmanci cewa ko me zaka yi, ko me kai, ko kai mummuna yanzu kake ta yin, kana ta yin mummuna, Allah ya sa ƙarshe ka tuba ka mutu da kyau. In kana kyakkyawa, Allah ya sa ka zarce da kyakkyawan haka mutu kana yi. Wannan kyakkyawa addu'a ce. Sannan na bakwai ko? Na bakwai ne? Na bakwai shine ka roƙi Allah ya gyara maka addininka a duniya da lahira. Shine wanda annabi ke ce Allahumma aslih li dini allazi huwa ismatu amri wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi waj'al al-hayata ziyadatan li fi kulli khairin waj'al al-mauta rahatan li min kulli shar. Ka roƙi Allah ya gyara maka addinin ka kai sakwarkwace ya lalace. Sannan na takwas, ka roƙi Allah ya dawamar da ni'ima a gare ka. Shine muke cewa me? A'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika wa fujaati ni'matika wa jami'i sakhatika. Allahumma a'udhu bika min jahadil bala wa daraki shaqa wa su'il qada wa shamatatil a'da. Ce roki Allah waɗannan abubuwan guda huɗu duk a tsare shi, guda takwas ɗin nan Allah ya maka kariya da su. Sannan na su ne dama tara na ce ko? Na tara shine ka dinga yawan faɗar rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Don kana wannan, Allah zaka gani da kyau, kuma zaka samu ƙarshe mai kyau, kuma zaka samu rayuwa mai kyau, kuma zaka ga al'amari ka suna gyaruwa. Da sai wasu muhimman addu'o'i da ake son mutum ya mai da hankali a kansu domin kariya daga iblisai, da kariya daga shaidanu, da kariya daga mugayen mutane, musamman baki. Allah tsare mu da masu mugun baki, da masu jifa, da masu mummunan ido. Mai mugun ido shine wanda in ya kalli abu ya ce kai, abin nan yana da kyau, sai abin ya lalace. Ko ya kalli abu ya ce kai, wannan abin ya burge ni, sai abin ya taɓarɓare. To ya za a kare kai daga ido, a kare kai daga mummunan baki, a kare kai daga mayu, idan mayu, kuma a kare kai daga hassada? Tunda duk waɗannan abubuwan in suka burin ƙasa, to su kuma abubuwa guda 10 ne ake son ka yi domin ka kare kanka daga idan mayu da kuma mugaye da masu jifa da masu tsafi da masu sihiri. Idan kana waɗannan abubuwan guda 10, za ka ga abin mamaki a game da al'amarinka. Kuma waɗannan abubuwa duka wasu abubuwa ne waɗanda an jarabta su, an tabbatar sun yi tasiri. Don akwai abubuwan da an jarabta, wani yayi ya ga tasirinsa, to kaga an buɗe maka ƙofa cewa kai ma kana iya yi, kuma za ka ga tasirin abin. Abu na ɗaya shine azkarus sabahi wal masa. Kun ga zikirin nan da muke na safe da yamma, wallahi ka kuyi wasa da shi. Ki zama lalle Hisnul Muslim ɗinki yana kusa da kanki. Da kin tashi, waɗannan azkar ka ai wasa da su. Azkar na me? Azkarus sabahi wal masa. Azkarus sabahi ana yin su bayan an yi sallah asuba, wannan kuma ana yin sa daga sallar la'asar har cikin dare, wannan kuma daga an yi asuba har zuwa karkatar rana, har zuwa azahar, duk lokacin yi ne. Amma an fi so da kin yi asuba ki nade a gurin kafin ki tashi ki waɗannan addu'o'i. Na san kun san addu'o'in suna na cikin Hisnul Muslim. Idan mutum yana yawan yin su, Allah zai tsare shi. Azkarus sabahi wal masa, mafi girman shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ki riƙe wannan da kyau, ki dinga yin kafa 100 da safe, kafa 100 da yamma. Wasu kuma sun ce an yi na safen ma 100 ya isa, saboda ruwaya kamar ta zo a yi da safe kafa 100 ne. Sai ki istighfari 100 da safe, 100 da yamma. Sai salatin Annabi alaihi salatu wasalam mafi karanci 10 da safe, 10 da yamma. Yana yaya bakin ciki, yana sa farin ciki a zuciya.
Sannan sai kuma ragowar addu'o'in sun kai guda 24, suna nan a jere. Wani ɗaya kawai ake yi, wani ana yin biyu, wani ana yin uku, wani ana yin bakwai, wani ana yin 10, wani ana yin 100. Wani da safe kaɗai ake yi, ba a maimaitawa da yamma. Wani da yamma kaɗai ake, ba a maimaitawa da safe. Wani ana yi da safe, ana yi da yamma. Wani a canza sigar safen daban, sigar yamman daban. Alama ne asbahatu, da yamma sai ka ce amsaitu, saboda yamma daban, safe daban. Sai addu'ar kwanciya da tashi. Kun ga addu'o'in nan na kwanciya da tashi, wani fa mugun abin sai kayi bacci ake turo shi. Wani abin a shimfiɗa ki za a barbaɗa, wani a ruwan sha, wani abinci, wani aljanu za a ba su kawo, wani mutum ne zai kawo, wani sai an ɗauki gashinki, wani sai an ɗauki rigarki da kika sa, wani sai an ɗauki warin takalminki. Shi sa wani da ya je zance ya aje takalmansa, sai ya zo ya ga ba wari. Ashe wai kaninta aka ce ya zagayo zo ya ɗauki warin takalmin, za a je a yi wani abu da shi. Ai bai ƙara zuwa zance gidan ba kuwa. Dama dai kaji ana cewa a kawo warin takalmi, to tsafi za yi. An ce a samo ɗan kwalinta wanda ta sa bata wanke ba, to tsafi za yi. A samo ƙasar da aka taka, to tsafi za yi. Me sunan babarta, to tsafi za yi. Jifa ne. Dan shi jifa da sunan uwa ya fi saurin kama. Yasa da kaje wajen matsafi zai fara cewa ga yamin sunan babarsa, ba zai ce babansa ba, zai ce babarsa. To shi yasa wannan sai a riƙe waɗannan addu'o'i na kwanciya da na tashi. Su ma suna da yawa, sun kai 40, amma wanda aka fi so ka mai da hankali a kansu guda huɗu ne. Na farko, qul huwallahu da falaki da nasi, a tofa a hannu, a shafe jiki kafa uku uku. Na biyu, ayatul kursiyu. Na uku, amanar rasulu. Na huɗu, wanne ne na hudun? Tabarakallazi bi yadihi mulk. Ko ba za ki iya raguwa ba, ki riƙe waɗannan guda huɗu. Sai kuma ke bismika Allahumma amutu wa ahaya. Don an riƙe wannan za a ga abin mamaki. Na uku, addu'an shiga ban ɗaki da fitowa. Wani bala'in a yana cikin ban ɗaki, ko da yake mun Wannan shi ma yana tare bala'i. Cin dabino guda bakwai da sassafe, musamman ajuwa, kafin ka ci komai ka yi kalaci da dabino guda bakwai ajuwa.
Ka cire mishi ka
Shi ma yana tare sihiri, yana tare baki, kuma yakan hana mummunan abu ya zo gare ka. Shan ruwan Zamzam tare da niyyar karanta wannan addu'a wacce ko Fatiha a kansa, ka roƙi Allah ya yaye maka ko ya tsare ka daga wannan. Akwai hadisi da ya zo a nan sallallahu alaihi cewa wanda ya karin kumallo da dabino guda bakwai ajuwa a wannan rana, sammu da sihiri ba za su kama shi ba. Sai idan kana jin zafi a jikinka ko raɗaɗi ko kana saurin mantuwa ko kaga alamar an maka jifa ya kama ka, to sai a samo ganyen magariya guda bakwai ɗanye, sai a dandaka shi ko a daka shi a turmi, sai a zuba shi a cikin kofi, sai a kawo ruwa mai kyau, in Zamzam ne an fi so, sai a zuba a kai, sai a karanta wannan, a karanta Ayatul Kursi a kan ruwan, a karanta wato ita ce aya ta 255, sai a karanta kuma wa auhayna ila ummi Musa an alqi asaka, wa auhayna ila Musa an alqi asaka. Wannan cikin wace sura ce? Cikin Suratul A'raf ce, daga aya ta 117 zuwa ta 122. Sai kuma a karanta Suratu Yunus aya ta 79 zuwa ta 82. Sai kuma a karanta wato Suratu Ɗaha aya ta 65 zuwa ta 70. Sai qul huwallahu da Falaki da Nasi. Idan wannan ya maka wahala, kawai sai ka karanta Fatiha da qul huwallahu da Falaki da Nasi da Amana Rasul da Ayatul Kursi akan ruwan. Kowanne a karanta so bakwai bakwai ko so ɗaya ɗaya ma yayi. To bayan an gama wannan karatun, sai a shanye ruwan, sai a ɗan rage kaɗan, sai a shafe jiki da shi. A yi wannan so uku ko so biyu. In an yi so bakwai ma yana yin tasiri. Kuma wannan abin malamai irin su Sheikh Ibn Baz a cikin sharhin da ya Fathul Majid, da kuma littafin Asarimul Battar, da kuma sauran littattafai irin su Musannaf na Abdulrazak, da cikin Fatahil Bari, duk sun kawo wannan cewa an gwada wannan, an ga cewa yana taimaka ma wanda aka wa sihiri da wanda aka wa sammu da wanda aka wa makaru. In dai wannan kafa bakwai, abin yana warwarewa. Sannan da kuma na ƙarshe shine addu'an nan, as'alullah al'azim rabbal arshil azim an yashfiyaka. Idan an ga mutum yana cikin wani yanayi, a karanta masa wannan kafa bakwai. Don an karanta mutum kafa bakwai, insha Allah komai ciwon da yake damunsa, in mace ce ta karanta mijinta, in miji ne ya karanta matarsa, in 'ya'ya ne su karanta babarsu, in baba ce ta karanta wa 'ya'yanta, wannan yana siri wajen warware damuwa da kuma ciwo. Sannan in kuma abin ya dame ka sosai, sai ka ɗora hannunka a gurin da kaji yana ma raɗaɗi ko yana ma ciwo, ko kai ne ko ƙafa ce ko ciki ne, sai ka ɗora hannunka ka riƙe gurin, ka ce bismillah, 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 so uku kenan ko? Ka ce a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir, har so bakwai. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir, a karanta wannan so bakwai. Don an karanta wannan so bakwai, shi ba a tofawa, kawai karantawa za ka yi. To shi ba za ka ji gurin ya saki, ya warware, kuma ana samun sauƙi. Babban abin da yake ba mutum kariya shine mutum ya inganta aƙidarsa, ya inganta tauhidinsa, ya inganta alaƙarsa da Allah, ya inganta alaƙarsa da biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya inganta alaƙarsa da Alƙur'ani, ya inganta alaƙarsa da iyayensa, ya yawaita sadaka, ya yawaita kyauta. Sayyidina Ali ya faɗi wata magana inda Allah ta yake cewa a thumma qasat qulubukum min ba'di zalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Sai ya ce dutse yana da tauri, amma ƙarfe ya fi shi, domin ana amfani da ƙarfe a fasa dutse. Sai ce ƙarfe shi kuma yana da ƙwari, yana da ƙarfi, amma wuta ta fi shi, domin ga wuta tana me? Tana narka ƙarfe. Ita kuma wuta tana da ƙarfi, tana da ƙwari, amma kuma ruwa ya fita, domin ga ruwa yana kashe wuta. Ruwa yana da ƙarfi, amma iska ta fi shi, domin sha ganin iska ta ɗebo ruwa na tana tafiya da shi. To iska tana da ƙarfi, amma ɗan adam ya fita, domin ga ɗan adam yana tattara iska ya saka ta a cikin tayan mota ya tafi da abarsa.
Ya amfani da iska ya tashi sama, ya amfani da iska. Wa sakharna lahu riha. Kai iskan ma an ba da ɗan adam yana sarrafa ta kamar yadda aka wa Annabi Sulaiman. To shi kuma ɗan adam bacci ya fi ƙarfinsa, domin duk ƙarfin nan naka, duk lafiyar nan taka, da bacci ya ga mutum kwalab ya faɗi. To shi kuma bacci baƙin ciki ya fi shi, domin aka sama baƙin ciki sai baccin ya ƙi zuwa. Na'am. To shi ko baƙin ciki sadaka ta fi shi. Sai da ce tadarakul gumuma wal humumi sadaqat. Ku yi maza ku shawo kan baƙin ciki da damuwa da yawan sadaka. To alhamdulillah, nan za mu tsaya, sai kuma tambayoyi. An shirya? Ina waɗanda za su fito da masu tambaya? Ina listin? Ba ni kawai, kai ba kai za karanta ba, karama. Malama Maryam Muhammad ina take? Ina Malama Maryam Muhammad? Tana can barin? Ina Malama Ruqayya Inuwa? Tana ina ita kuma? To ina Malama Zainab Abdullahi Abbas? Yana an ɗau ɗaya a nan gefen, ɗaya a tsakiya, ɗaya a nan. To ga tambayoyina. Alhaji Saifullah, ka ware min 10,000 goma. A wannan lacca tamu mun buɗe ta da ayoyi guda uku. Wace ce za ta kawo waɗannan ayoyi guda uku? Ba kuka nuna? Kafa ki nuna kawai malama. Ba ta alaram. Zo kai, zo. Muhammad, taso, in an nemi paket ɗin sai ka dinga kaiwa. Tsaya a nan. Ina bismillah, to ba ta. Ayoyi guda uku da na buɗe wannan lacca da su akan mahimmancin addu'a garkuwar musulmi. Na'am, kisa da mai ɗin kusa da baki. Suratul Ghafir, ya aya ta ce? Astajib lakum. Na'am. Ce sai na biyu.
Sai na biyu, Suratul Baqara.
Suratul Baqara.
Aya ta 186.
Ta ce me?
Wa idza sa'alaka ibadi anni.
Fa inni qaribun.
Na'am.
Sai guri na uku.
Sai aya ta uku. A cikin Suratul Naml. Amman yujibul mudarra idza da'a.
Wa yakashifu su'a. Malamai amsa ta malam Gambo, malam amsa ta yi. To Malam Muhammad, kai mata 10,000. Ga 10,000 na malama. Sannan sai hadisai guda uku da na buɗe wannan lacca da su. Wa za ta kawo mana waɗannan hadisai guda uku? Ai dawa na ce na buɗe da aya uku da hadisi uku. To waccan ta kawo aya, ke kuma hadisan za ki kawo. Daga waje a duba waje. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da maga ta can tana ɗai. To bismillah malama.
إن الدعاء هو العبادة.
Addu'a huwa al-ibada. Na'am.
Muna da hadisin inna rabbakum Allah ta'ala hayyun ghafurun.
Hayyun, to shikenan, muna da hadisin da aka ce Allah mai karamci ne, mai kunya ne. Na'am.
Min abdihi.
Eh, a shikenan, kawo na gaba.
Sai na gaba, ma min muslimin yad'u Allah ma lam yad'u bi ithmin wala qati'ati rahimin illa atahu Allah.
Masha Allah. Babu musulmin da zai yi addu'a sai Allah ya bashi ɗayan uku. Amsa ta yi daidai aka ramakalla. To Malam Muhammad, a kai ma malama 10,000. Tambaya ta uku. A cikin lokutan da ake amsa addu'a an faɗe su da yawa.
Lokuta, ba guri ba, lokuta da ake amsa addu'a an faɗe su da yawa, amma ke ki kawo guda uku. Ha? Malama da kanki. Ake alƙaliya kuma. Ai malama tun za ka rada ki alƙaliya kuma yanzu. Na'am. To wace ce za ta amsa? O bismillah. Wace ce? To bismillah ba ta. Lokuta. Lokuta guda uku cikin lokuta da yawa da muka faɗa lokaci. Kin gane tambayar? Ba guri ba, lokaci, ba kuma addu'a ba, lokacin yin. Kawo su. Na'am? Daren Lailatul Qadari ɗaya. Bayan salloli biyar. Cikin tsakar dare. Amsa ta yi a kara makalla. Ai kin kawo kuma. Amsa ta zo daidai. Malam mama kai mata 10,000. Sai kuma gurare. Ha. Eh to tun sai ƙwaƙwalwa sai su amsa kara duk wanda ya daga hannu malam. A gurare amma guda biyar. Guri, wani guri da ake amsa addu'a za ki kawo guda biyar. Wa kuka nuna? To bismillah. Na farko, sujjada guri ne? Sujjada ai ba guri ba ne, lokaci ne kuma. A duba na wajen nan. To bismillah, bismillah. Bismillah. Alaikum assalam. Gurare guda biyar. Na guri na ɗaya. Arfa guri ne aiko? To bi ɗaya.
A wajen dawafi.
Shi ma guri ne aiko?
Wajen sujada a wajen sallah.
A ba guri ba ne wannan, lokaci ne wannan. Ba wannan, ba wannan. Na? Guri bayan sallar la'asar lokaci ne shi ma, ba guri ba. Kin faɗi guda biyu. Na ga riƙe karatu. Na'am. Guri. Sai kun yi shiru za mu ji fa. Na'am. Muzdalifa ɗaya. Ka'aba. Eh, Ka'aba biyu. Arfa, kin faɗi Arfa da Ka'aba, sai ina? Gurin jifa uku. To waccan ta faɗi biyu. Ke kin faɗi uku, ta faɗi biyu. Za ka araba musu 5,000 5,000.
To na'am, ana ji ko? A tara hankali. Tambaya ta nawa? Tambaya ta huɗu. Mun ce idan za ka roƙi Allah, ka sa abubuwa a ranka cewa Allah zai amsa maka addu'a nan saboda abubuwa guda biyar. Ka ji wasu abubuwa guda biyar a ranka game da Allah cewa zai amsa maka. Me da me muka faɗa? Kun gane tambayar dai tukuna? Na'am? Kun gane tambayar? Wace ce take amsa? To, ai ba ma ji ne. Al-ikhlas. Na'am. Al-mutaba'a. Na'am. Na'am. Al-khushu. Na'am. Saura ɗaya baiwa Allah. Na'am. Eh, tunda ta kai huɗu, malamai a yafe mata ɗayan. To, malamai sun ce a yafe mata ɗayan tunda har ta iya faɗar guda huɗu. Da haka Muhammad, a kai mata saƙonta. Cikin abubuwan da muka ce guda tara da ya kamata mutum in yana addu'a ya fi sa su a cikin bukatunsa, ya fi gaya wa Allah su. Guda taran nan ba duka taran za ki kawo ba, biyar za ki kawo a cikin tara. Mun faɗa abubuwa a ƙarshe, a ƙarshen lacca mu mun ce a mutum in zai roƙi Allah ana son ya roƙe shi abu tara. To a cikin taran ake so ki kawo guda biyar. Na farko, neman shiriya, neman gafara, ka nemi shiga aljanna, ka nemi lafiya da afuwa. To, saura ɗaya. Allah ya dawamar da kai a musulunci. To sai tambaya ta gaba. Abubuwan da mutum yake kare kansa da suna addu'o'i. Mun faɗi addu'a cikin azkarus sabahi da azkarul masa. To muna so ki kawo mana zikirori guda huɗu. Bari ku ji yadda take tambayar. Zikirori guda hudun nan, ki kawo wanda ana yin sa da safe, ana yin sa da yamma, amma ba a canza masa siga. Yadda aka yi shi da safe, haka ake yin shi da yamma. Na biyu, ku tsaya ku ji ƙarshen tambayar mana. Ki kawo zikirin da ana yin sa da safe, ana yin sa da yamma, amma ana canza masa siga da safe da yamma. Sannan na uku, ki kawo zikirin da ake yin sa da safe da yamma, amma so 100 ake yi da safe, a 100 da yamma. Sannan na huɗu, ki kawo zikirin da ƙafa ɗaya ke da safe, ƙafa ɗaya ke da yamma. Ba ku ji ba? Zikiri za ki kawo guda huɗu kacal a cikin zikirorin safe da na yamma.
Shi zikirin da zaki kawo na farko, wanda ana yin sa da safe, ana yin sa da yamma, amma ba a canza sigar. Yadda kai da safe haka zaka yi shi da yamma. Na biyu, wanda ake canza sigarsa, in ka yi shi da safe da wannan sigar, da yamma kuma sai ka canza sigar. Na uku, zikirin da ana yin sa kafa 100 da safe, ana yin sa kafa 100 da yamma. Na huɗu, zikirin da ake kafa ɗaya tak da safe, a kafa ɗaya tak da yamma. Na'am.
Daga cikin zikirin da ake yin safe da yamma akwai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
To.
Akwai kuma istighfari. Shi ana yin sa da
Ana yin sa da safe, ana yi shi ma da yamma.
Na'am.
Kafa 100. Sai wanne? To, wanne ne ake yi da safe kawai ba a yi da yamma?
Wanda ake yi da safe.
Ba a yi da yamma. Kin kusa, malama, saura kiris. Tunda ai kina yin zikirin nan kullum, ko ba kya yi? To, wanne ne a ciki za ki ga wanda an yi da safe amma a cikin na yamma ba kya ganin sa a ciki?
اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت.
Wannan ai ana yin sa da yamma, amma canza siga ke, shine wanda zaki amsa na ƙarshe. Da yamma ce Allah bika amsaina wa bika asbana, da safe ce Allah bika asbana wa bika amsaina.
أصبح به من نعمة أو
Aw bi ahadin min khalqika. Wannan ma ana yi da safe, ana da yamma. Ala sai Allah ma amsa bi min ni'matin. Amsa ki ce wannan ta ƙarshe kika kawo. Saura amsa ɗaya rage miki, shine zikirin da zaki gan shi a cikin azkarus sabahi, amma cikin zikirin yamma baya ciki. Ga wannan abu sai akan matar sarki.
اللهم إني
Aha.
اللهم إني أسألك
Aha.
بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد.
A cikin azkarus saba? Wannan ba ma ya cikin azkarus saba, ba ya cikin azkarus masa. Amma za a miki abubuwa ɗayar. Dalili, tambayar dama mai wahala ce. In ji mala ya ce dama mai wahala ce. Amma abin da za ki ware, wanda za ki ware na safa kawai, menene?
Akwai hasbi Allahu la ilaha illa
Ana yi da safe, ana yi da yamma shi ma. Allah suka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an, shi wannan ana yin sa ne da safe kawai. Na yamma kuma a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa. Wannan yana cikin na yamma kawai, wannan yana cikin na safe kawai. To, duk da wahalar tambayar ki, an ce a yafe miki ɗaya ko aka rama kalla. Muhammad, kai mata sako. Cikin abubuwan da muka faɗa gare su daga sihiri da baki da jifa da tsafi, na faɗi kala 10, to ki kawo biyar. Akai wace ce da tijo nan ba ta to in gani. Bismillah. Na waje ku yi haƙuri, ba a hango ku ne. Na'am. Akwai falaki da nasi. Na'am. Na'am. Aha. A falaki da nasi. Uku kenan ko? Ga ƙulhuwallahu, ga falaki, ga nasi. Ya kana Allah. Eh, to shi malam ya ce amsa ki ta zo daidai. Yara ta ga saƙon kenan.
Abin da ya rage a kai su waje. Mun faɗi cewa malamai sun kawo shi, Ibn Baz ya kawo, Abdulrazzaq ya kawo cikin Musannaf, Ibn Hajar ya kawo cikin Fatahil Bari. Wasu ayoyi da ake karantawa adadi kaza akan ruwa, a haɗa da ganyen wani abu a sha a wasu kwanaki kamar kaza don maganin sihiri. Wa za ta yi mana cikakken bayani? Wanda kai Muhammad. Ga wata daga nan waje. To ga wata can, bismillah. A nutsu, a nutsu, an zo ƙarshe. To. Sai me, sai mai kuma ba an karanta. Ta faɗi a sha, ta faɗi a shafa, ta faɗi a karanta ruwan da falaki da nasi da ayatul kursiyu, kuma ta ce a cikin ruwa, kuma ta ce a sa ganyen magarya. Amsa ya fito ko? To, kai mata. Wa zai maimaita magana da na faɗa ta Sayyidina Ali? Magana da Sayyidina Ali da na faɗa, wa zai maimaita? Shi ne amsa ƙarshe. Abin da Sayyidina Ali ya faɗa ƙarƙashin ayan wa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa, wa za ta maimaita abin da na faɗa? Ita ce amsar ƙarshe. To, bismillah malama. Na. Faɗi ne, faɗa abin da na faɗa ɗin. To. A maimaita tambayar. Aka ce dutse yana da ƙarfi, amma ƙarfe ya fi shi, saboda ana fasa dutse da ƙarfe. To, ci gaba. To, sai wa? Wa za a ba? To, na. An fito, an fito. To, kalas, kalas.
Yake fasa dutse saboda ƙarfe ya fi ƙarfin dutse. Dutse yana fasa wuta. Yana fasa dutse saboda wuta ya fi ƙarfin dutse. Sannan ruwa yana kashe wuta saboda ruwa ya fi ƙarfin wuta. Sannan iska yana kashe wuta.
Ruwa.
Ruwa yana kashe iska.
Ita. Ana yi, ana yi, ana gari. Ana gari ta jari. Na'am, na'am, ai kun yi ƙoƙari. Wannan ta ƙarshe ta ma gane tambayar, har ta yi ƙoƙarin ba da amsa. Saboda haka malamai sun ce a ba ta wannan kyautar.
Haka kai mata. Abin da ma gaskiya logic ne, yana da wahala sai mutum ya tara hankali. Allah ya muku albarka baki ɗaya. To sai ku nutsu, mun zo ƙarshe. Abin da za mu yi a ƙarshe shine za a ba da dama a amsa tambayoyinku. Ku tsaya ku nutsu ku ji tambayoyinku. Daga nan kuma sai a yi addu'a gaba ɗaya, sai kuma a tashi. Na'am. Ina malamin yake?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Lokacin da malam ya buga mana a nan, Allah ya ba mu farko da shi, kuma Allah ya ba shi ladan wannan karatu da mu yayi. A lokacin da malam ya gabatar da karatu, an samu manyan baƙi waɗanda ba a gabatar da su ba. Akwai babban malaminmu a Sheikh Abdullahi Tukur, wanda ya samu halartar wannan wuri. A ɗazu kuma shi da gabatarwa da gabatar da ambasada Aminu Lawan, wanda shi ne ciyaman na musulman tare gaba ɗaya ba. Ga shi nan a kusa da malam ɓangaren, ga shi kusa da malam ɓangaren ainihin wato dama. Sannan akwai amirori da suka zo daga ainihin gari da dama na wannan gari Abuja. Akwai amira ta wani da'awa ta wannan unguwa ta ta Karu, akwai amira ta Hayatul Islam, akwai amira ta Jikwai, akwai amira ta Karu Federal Housing, akwai amira ta Kudu, akwai amira ta Orozo, akwai kuma amira ta Karshi. Waɗannan amirori ne suka zo daga wurare daban-daban don halartar wannan karatu na malam. Allah saka da alkhairi. Sannan akwai tambayoyi da aka yi. Wata baiwar Allah tana tambaya cewa mace ta auri mijinta kuma amma ba ta son sa, saboda haka ta sa ma ta sha magani da ta dan kar ta haihu da shi. Shi kuma mijin da ya gabata haihuwa sai ya auro ta ya sake wannan. To shi wani mijin yana da laifi ya sake wannan mara haihuwa saboda wannan rashin haihuwa da ba ta yi?
Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma ya ce, lillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur, aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah ta'ala ya ce mulkin sammai da ƙasa na Allah ne shi kaɗai, yana halitta abin da ya ga dama. Wani sai Allah ya bashi ‘ya'ya mata zuriyan, a haihuwan mata, har ya fara sha'awar ina ma za a haifi namiji. Wata Allah ya bata ‘ya'ya ma maza zalla, har ta fara sha'awar ina ma ta haifi mace. Wani Allah ya gauraya masa ‘ya'ya mata da maza, ko mazan su fi yawa ko matan su fi yawa. Wani kuma Allah ya bar shi baya haihuwa ko ba ta haihuwa. Aina na Aisha ba ta haihu ba ko? Amma kuma wannan ya rage darajarta a gurin Allah, ya rage darajarta a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rage darajarta a wajen musulmi. Ashe kun ga kenan wanda baya haihuwa daga Allah ne. Ba kamata a aibanta mace dan ba ta haihuwa ba. Kuma dangin miji sun fi wannan tsiyar. Sai ce tun da ya aure ta kawai sai ci take tana sha, ta ki ta haihu. Kuma tafiya haihuwa su ce wannan kamar kaza, kullum haihuwa take ta kamar akuya. In kin haihu rigima, in baki haihu ba rigima. Saboda haka bai kamata miji ya saki matarsa ba don ba ta haihuwa, sai in ita ce.
Ita ce ta sha. Ita ce ta sha maganin don kar ta haihu.
Ok, ita ta sha maganin da kar ta haihu. A to ai ta taiwa kanta. A wannan ai na ma gane. Wato laifin ma ba namijin ba ne. Laifinta ne, ita ta sha magani don kar ta haihu. Da ta sha magani saboda ba ta son mijin, sai kuma Allah ya jarabce ta da rashin haihuwa. Shi kuma mijin ya sake ta ya auro mai haihuwa. A wannan ita taiwa kanta ai.
Akwai wasu tambayoyi wanda shi malamin mai insha Allah zai karanta, malam Sheikh Rabi Abdullah insha Allah.
Bismillah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan gaisuwa da ta yi wa malam, sai take cewa mijinta ne ya nemi da ta yi hular hanci.
Ina jin haka ne, amma mahaifinta bai so hakan ba.
Ya taho, ya taho. Na'am.
Yawwa, mijinta ne ya yi irin hudan hancin nan, amma sai ya zamto mahaifinta bai so haka ba. To bayan rasuwar mahaifin sai mijin ya ƙara buƙatar cewa lalle ta yi. Wai shin yin hakan akwai laifi? Kuma wace shawara za a bata?
Na farko, da hudar kunne da hudar hanci domin ai kwalliya ba laifi ba ne. A cikin littafin Subul Salam shafi Bulugul Maram ya kawo cewa al'adar Larabawa suna yi ma 'ya'yansu huda a hanci don su sa musu barima, suna musu huda a kunne don su sa musu yari. Kuma shari'a bata hana ba, kamar yadda suke sa jambaki, suke sa jagira, suke sa hoda don su yi kwalliya. Amma idan ya zama al'ada ce kuma ta wasu mutane daban, kamar wasu suka ɗauki al'ada suka mai da ita na wasu fitsararrun mata ko wani abu daban, to kaga a lokacin ba za a yi ba, ba dan bai halatta ba, sai dan ta zama al'ada da sayin da kuma code na wasu mutane da ba su da kirki. Amma wannan bai hana ta yi tunda mijinta yana so, kuma kwalliya ce. Kuma a nan ma ai ba uba ake bi ba, mutuƙar kina gidan mijinki ma bai kamata ma mijinki ya sa kiki abun ba saban Allah ba ne ma ki nemi shawarar babanki. So in kin je kin huda kunnenki dan ko hancinki dan mijinki yana so ki ma kwalliya da shi, ki je ki, babu laifi, biki saba mahaifinki ba duk da baya so. Kuma mahaifin naki da ya ce baya so, ai shi ma wataƙila yana ganin ko wata al'ada ce daban. Da an masa bayani zai ga cewa in dai an yi shi ne dan asalinsa ba dan wani abu ba, ba laifi ba ne. Saboda haka ki je ki huda hancinki, ki dinga wa mijinki kwalliya, tunda wataƙila masu huda hancin ne suke burge shi a waje. Da kin ga biki burge shi a cikin gida ba, zai je ya ɗauko miki mai hudar hancin, tunda yana so. Har ya ce miki yana so, har kuma ya haƙura sai da babanki ya rasu ya ƙara nanata miki, to wataƙila yana abin yana burge shi. In ko kika ƙi, wata rana Allah za ki ga masu huda hanci guda uku sun zo sun zauna a gidan, kun zama ku huɗu. Na'am.
To wannan tambaya ce, amma kuma dai kamar neman sai dai ta ce don Allah a karanta. Abin da take cewa: "Assalamu alaikum malam, Allah ya karɓa addu'a ta da ya azurta ni halartar karatun ka." Sannan kuma ta ce, malam, muna barar addu'a kuma muna neman taimako, mahaifinmu tsawon shekaru 4 zuwa 5 aka sallame shi daga wajen aiki ba tare da wani laifi ba, kuma ba a biya shi komai ba. To shi ne take cewa yanzu haka muna gidan haya, muke neman malam ya shiga cikin lamarinmu kuma a sanya mu cikin addu'a, da fatan Allah ta'ala ya ba da iko.
To alhamdulillah, na farko dai muna taya mahaifinki jaje bisa korarsa da kika ce an yi a gurin aiki, ba a sallame shi ba ko ba faɗi dalili ba. To abin da za mu shi ne, wasu dalilan ba a son faɗar su ne, amma akwai su. Wataƙila shi ya sani. Akwai abin da mutum zai yi a ma'aikata a ce to ka ja bakinka ka shiru, za mu kore ka, saboda tona abin zai sa sai ka shiga EFCC ko ka shiga ICPC ko sai ka yi kurkuku, amma ka tafi salin alim. Idan kuna son lalle sai an bincika, shi ma mahaifin naku ya damu lalle zalunta sa aka yi, to a nemo takaddun da ma'aikatan, mu za mu sa a bincika insha Allah. In dai da haƙƙinsa za a fito masa da shi. Amma kuma idan suka ce laifi yayi, kuma abin da yasa aka yi shiru, shi ya san laifin da yayi, dan wasu laifin ba a faɗa, kawai sallama mutum ake yi salin alim ba tare da an faɗi me ba, amma shi ya san me yayi. Shi kuma zai zo ya gaya muku abin da ya ba, saboda hankalinku zai tayi, sai ya ce muku haka kawai aka sallame shi. Dan mun sa shiga irin wannan, sai mu je mu tarar da abin da mutum ya ko kare aka aje ma ba zai ci ba. Saboda haka ƙara a yi muku addu'an. Amma shi mahaifin naku, in har kun tabbatar da wannan abin, to shi ya zo ya samu malam liman, ga Imamu malam Gabbana, ya zo ya same shi, ya ba shi takaddun, ya faɗi ma'aikatar. Insha Allah za mu sa a bincika a ga me yake faruwa. In kuma addu'a kuke so, to ga da al'umma musulmi a yi addu'a, Allah ya kawo muku mafita, Allah ya kawo sauƙi, Allah ya kawo wata hanya da zai ci gaba da ɗaukar nauyinku da kula da ku. In ko binciken kuke so, to ku gaya mahaifin naku zai samu Imam da takaddunsa da ma'aikatar.
Yawwa, shi ya sani, ya san in dai ba haƙƙinsa, zalunta sa aka yi. Ai akwai ma'aikata da gwamnati ta ware domin jin kukan waɗanda aka zalunta. Akwai ƙungiyar 'yan ƙodago ma, ciyaman ɗin da sakataren duk na san su mafi yawa. Saboda haka muka ce wannan ma'aikacin ku ne, an kore shi daga ma'aikata, ku bi masa haƙƙinsa, za su bi. Akwai ƙungiyar lauyoyi musulmi waɗanda 'yan balantiya ne kawai, an cuci mutum kawai bai da lauya, bai da gata, su shigan masa. Suna nan ƙungiyoyi da yawa. Akwai ƙungiyar kare 'yancin ɗan adam, akwai ta kare ma'aikata, akwai ta nema ma'aikata haƙƙi, akwai lauyoyi tafi da gidanka masu taimakon wanda aka zalunta ba shi da yadda zai karɓo haƙƙinsa. Duk waɗannan ƙungiyoyi muna iya shigar da su ciki su taimaka masa, amma sai ya zo ya tabbatar mana, ko da ku bai gaya muku, mu ba za mu gaya muku ba. Ya zo ya tamun imam ya gaya masa, to gaskiya na gaya ‘ya'yana ne don haka hankalinsu ya tashi, amma gaskiya korar da aka mun an yi daidai. A ko kuma gaskiya korar da aka mun din an zalunce ni, kaji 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 yadda yake. Ai su ma ma'aikata ne, kowa zai gano yadda abin yake. To mun ga akwai haƙƙinsa sai a sa a shigar masa. To sai ta ƙarshe.
Ta ƙarshe, malam, shin ya halatta mace ta ƙara gashi idan mijinta yana so?
A'a, ba a ƙara gashi ko mijinta yana so, saboda kalmar gashi kala huɗu ne, kowanne ba a ƙarawa. Akwai gashin ta ita ta cire ta mai da shi, akwai gashin wata ta zo ta sa, akwai gashin dabba a ɗora, akwai gashi saƙaƙƙe mai ruwan gashi da kamar gashi. Waɗannan duka ba a sa su. Amma in roba ce ko zare ne ko kattani ne, wannan babu komai, ta yi hula da shi, irin wanda ana tafiyar nan iska ta ɗauko take tafiya da shi. Kuma shi ma malamai sun ce sai a cikin gida, saboda wancan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce za a yi wata aure za a ƙara mata gashi, ya ce Allah ya tsine ma mai ƙarawa da wacce ta ƙara mata, wasila wal mustawsila. To akwai sha'aru a ciki, akwai ƙarawa a ciki. So in gashi ne ya haramta, amma in ba gashi ba ne, roba ce ko leda ce ko roba kitso, zaren kitso da makamanta waɗannan, duk waɗannan malamai sun ce tunda dai ba gashin ba ne shi babu laifi. To Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Duk mai buƙata ta alheri Allah ya biya musu, wanda suke cikin damuwa Allah ya yaye musu, wanda suke da ciwo Allah ya ba su lafiya, wanda suke da lafiya Allah ya tsare musu, wanda suke da buƙata Allah ya biya musu, wanda suke da 'ya'ya masu albarka Allah ya ƙara musu albarka, wanda suke da kangararrun 'ya'ya Allah ya shirya musu su, wanda ba samu 'ya'yan ba Allah ba su masu albarka, masu aure Allah ya ƙara musu zaman lafiya da mazan su, wanda ba su da aure Allah ba su maza na gari, wanda suke karatu Allah buɗe kwakwalwar samu ilimi, masu ilimin Allah ba su dama iko da shi, waɗanda suke cikin damuwa ko bakin ciki ko tashin hankali Allah ya yaye musu. Muna roƙon Allah ya biya wa kowa bukatarsa ta alheri, dare mu daga dukkan abin ki. Allah ba mu lafiya, ba mu zaman lafiya. Wannan ƙasa ta mu Allah ya mata albarka. Fitintunu Allah ya kawo mana da su, tashin hankali Allah ya kawo mana da su, rigingimu Allah ya kawo mana da su, ciwuka da bala'o'i da musifa da kashe-kashe Allah ya kawo mana da shi. Allah ya cika zukatanmu da imani, Allah ya cika zukatanmu da san Allah da manzansa, da girmama Allah da manzansa, da biyayya ga Allah da manzansa. Allah ta'ala ya sa mana lafiya, ya ba mu zaman lafiya. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا.
اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، تابع بينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ai na tashi ai addu'a ni ai ba zan du'a ba.
Akwai ɗaya daga cikin shugabannin wanda za su yi jawabi insha Allah.
Akwai wani bawan Allah da na taɓa bashi nan wani alhaji.